Zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomin jihar Katsina 33 daga cikin 34 sun sha rantsuwar kama aiki. A ranar Laraba 13 ga watan Huɗu shekara ta 2022 aka yi bikin rantsuwar a filin taro na al'umma, wato People's Square, da ke kusa da sabon gidan gwamnatin jihar Katsina. Babban jojin jihar Katsina, mai shari'a Musa Ɗanladi Abubakar, ne ya rantsar da sabbin zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomin. Da ya rantsar da su su 33 ne bayan an soke zaɓen ƙaramar hukumar Dutsin-Ma cikunta 34. Gwamnan jihar Katsina shine ya jagoranci rantsar da sabbin zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin. Da yake jawabin sa jim kaɗan bayan ya ƙaddamar da rantsar da su, Gwamna Aminu Bello Masari ya jawo hankalinsu da su ji tsoron Allah su riƙe amanar al'umma. Taron rantsuwar ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Katsina Kiyos Manir Yakubu da kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Tasiu Musa Mai Gari Zango, sai Alhaji Dahiru Bara'u Mangal da Akita Ahmed Musa Dangiwa, 'yan majalisar dokoki ta jihar Katsina, 'yan majalisar zartarwa ta jihar Katsina, 'yan siyasa maza da mata da matasa.